Inna rabbaka sani Allah Ubangijinka hakimun gwani ne, alimun masani ne. Mutane da aljanu suna saduwa. Aljanu dai mutane ba sa ganin su, amma akwai mutanen da Allah zai ba su dama su ga aljanu har su yi magana da su. Kuma yadda shedanun aljanu suke tare da shedanun mutane, haka yanzu aljannu su ma muminansu suna tare da muminan mutane. Yanzu abin da muke da shi a halin yanzu, aljannu wanda suka shiga ɗariƙar Tijjaniya muna da miliyon 3,000. Miliyon 3,000 aljanu da suka shiga Tijjaniya. Akwai mukaddamansu miliyon 200. To yanzu mun sa su nema mana, su bincika mana manyan malamansu, muna so mu naɗa su su zama shehunai cikin ɗariƙar Tijjaniya. Mun ce su nema mana, su haɗa mana manyan malamansu ko 1,100,500 zama su ne shehunansu. Kana cikin wannan aikin muna saduwa da su ta wata hanyar da ake saduwa. Amma ba mu da wani alkawari da su, ba mu da wani alkawari na amfanin juna da su. Ba za mu ce musu su kuje ku kashe mana wane ba, ko ku kashe mana su wane, ko ku kawo mana su wane, ko ku ɗebo mana kuɗi ku kawo mana, babu irin wannan tsakanin mu. Su da ƴan uwan mu ne ƴan ɗariƙar Tijjaniya. Mu ko mu ne muƙaddaman su da muke naɗa musu muƙaddamai kuma a cikin su. Muƙaddamai a cikin su yanzu miliyon 200 ne. Su kuma almajirai biliyon 3 ne, wato miliyon 3,000. Wato wannan wanda muka sani kenan, banda wanda ba mu sani ba. Kuma ya lamu junud rabbika illa hu. Kuma babu da wani alƙawari kamar yadda na faɗa da farko, babu da wani alƙawari da su don su yi mana wani abu na hucewa ko kuma na a kashe mana makiya ko a kawo mana kuɗaɗe, a duk babu wannan. Mu da ƴan uwanmu ne, muna jin daɗin zamuwan mu, muna da ƴan uwa aljanu, su kuma suna da daɗi, suna da ƴan uwansu mutane. Amma ƴan uwa suna kawo shawara irin wannan shawarar ko za a gyara ne gaba. Gyara wato ya kamata mu gayyace su su duba yadda za su taimaka mana. Su yi mana maganin su yi mana maganin masu zagin waliyai, masu kafirta musulmi. Wanda yanzu ba mu yi ba, su yi mana maganin masu boko haramu. Duk da ba mu yi wannan ba, muna shawaran za mu nemi waƙa a wajen su, su yi mana irin waɗannan ayyuka. Abubuwan da yan boko haramun suke wa musulmi, suna kakkace, suna ƙone gidajen su nan, ya kamata aljanu su sa hannu su taimaka a cikin irin wannan. Da kuma kama mutane da ake ana kidnapping, idan an kama ɗan Tijjaniya aljanu su taimaka su karɓo shi. Idan kuma su masu yaƙin daji, masu kashe mutanen nan, mu yi magana mu roƙe su su taimaka mana irin wannan don jihadi ne. Ya ma'ashar jinni qad istakbartum wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana. Qala an-naru maswaykum khalidina fiha illa ma sha Allah. Mutane makomar kafirin mutane da kafirin aljannu za su dawo ma cikin wutan illa ma sha Allah, sai da lokacin da Allah ya ga dama a ce su fito waje su sha ruwan zafi. Inna rabbaka sani Allah Ubangijinka hakimun alimun, gwani ne duk abin da ya aikata cikin gwanin san sai ya aikata, alimun masani ne duk abin da ya aikata cikin sanin sai ya aikata.